Ke yar guda ɗaya, kin ga wannan yar guda ɗayan? Lamarin ta ta'azzara yake wannan. To ko amma dai ki fito ma ki koma inda Ubangiji ya ajiye ki, mahallinki, inda ake ajiye ku, inda su ƙurungu suke sumari. A nan dai wannan a nan ahalin take, a nan ahalin ki suke. Amma ma ki koma cikin su, ki nemi guri ki zauna. Mu kuma duk inda yaji yake, insha Allah za mu dinga miki guzurin shi. Ki gaya mana a wace teku kuke da tsibiri, sai mu kuma mu dinga aiko muku da shi. Amma na yar guda ɗayan, kun ga hada wani ju hada irin wannan abin na haka na ƙungiya. Wannan shekarunta a nannaɗe suke yadda ka san alkaki hancinta. Ai ke kin fi sa'a uwata ma na ke sirri in kira ki da kakales. Ai wannan ke yanzu kaddara ta sa wallahi na ido biyu da ke, kuma shi kenan duk wani tanadi kin rushe shi. Maimakon ai addu'a ci gaba, sai dai a so a ma koma yanda ake. Kaga wannan yar guda ɗin wai hada wani juyawa. To ko me take nema?
Yawwa, ya magana kuma ɗaura
To ni yanzu ko samfur ake nema tsakanin da Allah, yanzu ta ina zan je nemi samfur da wannan? Kawai ikon Allah, kin fito dole ke sai kin kakara da bil'adama. To laqad ja'akum Allah, kin ga wannan hada laya a jikin shi. Wai ita ta sa san zuciya kuma wai ni kuma duk wasu musakai, duk wasu disabilities, ni kuma a kaina suke. Ni kuma a kaina za ku ringa ƙare rayuwarku. Ban san wani shuri na je na bugo ba nake ganin wannan tashin hankali. Allah Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu. Ke dai wannan ko shikenan ta ƙara magana aure na tsayi. Wala kwanakin sun ƙara tsayi yanzu tunda wannan ta tsomo kuma baki. Dama waccan ita ma mai bakin yawa, an wannan an miƙo kare daga bene, ita ma ta gama nata zamanin. Yanzu ga wannan, ga Zoom ta ita kuma ta sa malamai a gaba, sai firgita ni suke. Allah ya isa tsakanina, Allah ya isa na. Jama'a ku taya na, Allah ya isa.